Jinin al'ada. Wasu kuma matsananciyar gajiya na tayar musu da cutar, ko kuma wasu nau'ukan abinci ko abin sha, kana rashin samun isasshen barci ko matuƙar murna, duk suna iya tayar da cutar. NHS ta ce wannan cutar na kawo cikas ga yadda masu fama da ita ke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Hakan kan sa wasu ba sa iya yin komai sai kwanciya a tsawon kwanakin da suke fama da ciwon. Ga mafiya yawan masu fuskantar cutar dai, takan yi sauƙi a yanda suke ƙara shekaru a duniya, amma wasu kuwa cutar na ƙara ta'azzara ne. Sannan alamomin cutar na iya kasancewa tare da mutum na tsawon sa'o'i 3 zuwa kwana 4, in ji hukumar. Duk da cewa za a iya kasancewa ana jin gajiya har tsawon mako guda bayan an samu sauƙi. Haka zalika, mata da dama wannan ciwon kan mai tsanani na raguwa sosai a yayin da suka daina jinin al'ada kwata-kwata, sai dai wasu kalilan kuwa kasance wasu cikin wannan yanayi na manyanta kan zamo abin da ke tayar musu da ciwon ko kuma ta'azzara shi. To, domin tattaunawa kan wannan batu, na tuntuɓi wata likitar ƙwaƙwalwa da ke aiki da asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto a Najeriya. Dr. Amin Halimat Hassan ta fara yin bayani da dandalin sada zumunta na WhatsApp kamar haka.
Ita migraine tana cikin ciwon kan da ake kira primary headache disorders. Su waɗannan ciwon kai ɗin, wato su ba alamun wasu cuta ba ne. Misali, mutum da ke da malaria yana ciwon kai. Ita ciwon kai ɗin nan ta zama alama ce ta malaria, amma ba ita ba ce malaria. Ma'ana, cutan ita ce malaria, amma a primary headache disorder su ciwon kai ɗin su ne cutan da kansu. Ita ciwon kan migraine ciwon kai ne da take zuwa da ciwon kai da wasu alamomi kuma daban da ciwon kai ɗin. Misali, mutum da yake da migraine zai yana yin ciwon kai mai tsanani da mafi yawanci takan shafi ɓangare ɗaya na kan shi, ko hagu ko dama, kuma yawanci tana bubbugawa ne. Shi kuma wannan ciwon kai na migraine ɗin ciwon kai ne da tafi shafan matasa, mafi yawancinsu kuma mata. Migraine headache an kasa shi ne ciki biyar. Wato akwai lokaci kafin mutum ya samu ciwon kai ɗin, shi ake kiran prodrome. Akwai kuma inda mutum zai samu aura kafin ciwon kai ɗin da kanshi. Sannan akwai kuma lokaci bayan ciwon kai ɗin kafin mutum ya ji lafiya lau, ya dawo yadda da yake. Sai bayan wannan kuma akwai lokacin da mutum zai sai lafiya lau kafin wata migraine ɗin ta faru. Ma'ana, migraine ɗin cuta ne da take zuwa ta warke, ta zo ta warke.
To likita, me ke janyo wannan matsanancin ciwon kan?
Shi migraine har yanzu ana kan bincike a'a menene takamaiman abin da ke kawo migraine. Amma an san dai migraine ya shafi hulɗa da ke tsakanin genetics, wato abin da mutum ya gada, environment, wato inda mutum yake, da kuma hormones, wato wasu sinadarai da ke cikin mutum. Wa'annan abubuwan shi zai sa mutum ya zama ko zai iya samun migraine. Can baya akwai theories da yawa da aka kawo akan abin da ya shafi jijiyoyi na ƙwaƙwalwa, ko su buɗe su kawo jini sosai ko su rufe, akan abin da yake kawo migraine. Amma dai abin da aka sani akan migraine shine akwai ɓangarori daban-daban na kwakwalwar mutum da lokacin da yake da migraine an ga karin activity, wato aikin da wayannan ɓangaren kwakwalwan suke yi yana karuwa sosai a wayannan mutanen. Wayannan ɓangarorin kamar akwai su trigeminocervical complex, akwai su hypothalamus, har shi kan shi cortex ɗin. Akwai ɓangare da yawa da yawa ƙwaƙwalwa wanda ya nuna lokacin da mutum yake migraine aikin da wayannan ɓangaren kwakwalwan suke yi yana karuwa sosai.
To menene alamominsa?
Alamomin migraine suna da yawa, amma za mu fara da ita ciwon kai ɗin kanta. Ita ciwon kan migraine ciwon kai ne mai tsanani wanda ake ce moderate to severe. Ita wannan ciwon kai ɗin kuma mafi yawanci in ta kama mutum, idan bai sha magani ba ko bai sha maganin da ya dace ba, zai yi ta ciwon kai ɗin nan har akalla awa 4 zuwa kwana 3. Ita ciwon kan migraine kuma ciwon kai ne da mafi yawanci ta shafan gefe ɗayan kai, wato ko ta shafi hagu ko ta shafi dama, ko me shi zai ji ta kamar tana bubbugawa, tana tsatsarawa. Haka ciwon kan migraine Take. Ciwon kan migraine ɗin nan kuma takan zo wa mutum da ko ya ji yana jin amai, ko ya ji yana ya yi amai ɗin da kanshi, ko ya ji baya son haske, ko baya son hayaniya ko surutu. Banda wannan, shi ciwon kan yakan iya zuwa da matsaloli kamar yadda muka yi bayani. Kafin ciwon kan ta zo, mutum yana iya yi ya ji ta jin kasala, baya natsuwa, ya yi ta samun mantuwa, gajiya, ko kuma wasu su ji suna son cin abinci, shan ruwa, yawan hamma, ko su samu matsala ta bacci, ko su ji wuyansu na ciwo. Bayan wannan akwai abin da ake cewa aura. Ba kowane mai ciwon kan migraine ke aura ba, wasu suna da aura, wasu ba su da aura. Shi auran nan wasu alamomi ne na matsalan ƙwaƙwalwa da ke zuwa kalilan, bai daɗewa, in ya zo zai koma ya warke yadda mutum da yake. Amma yawanci zai zo ko ta ɓangaren gani ko ta ɓangaren sensory, wato wurin in an mutum ka ji abu, wato waɗannan su ake kiran su aura. Wani zaka ga baya gani a ɓangaren idon shi, ko ya dinga ganin wasu haske-haske, ko ya dinga ganin wasu abubuwa da wasu kuma su dinga jin manjiriya ko mutuwan ɓangaren jiki, ko wasu ma har ɓangaren magana ba sa iya yi, wasu su samu juwa, ko kuma suna gani bibbiyu. Duk waɗannan yana zuwa ne a alamomin mutum mai migraine.
Shi likita, ta ake bambance tsakanin wannan ciwon kan da na gama gari?
Kamar yadda muka yi bayani a baya, shi ciwon kan migraine kana iya bambanta shi da wasu ciwon kai don yadda yake zuwa. Shi yawanci mun ce yana da lokaci kafin ciwon kai ɗin, akwai lokacin aura wa masu aura kafin ciwon kan kanshi, kafin kuma ɓangare lokaci bayan ciwon kai ɗin, kafin mutum ya ji daidai ya dawo yadda da yake, da kuma lokacin da yake jin daidai kafin wata ciwon kan ta dawo. Saboda haka za ka ga mutum mai migraine kafin ya samu ciwon kai ɗin nan zai samu wannan alamomi da suke zuwa a prodrome ɗin, wato su yawan hamma, yawan kasala, yawan shan ruwa, yawan cin abinci, yawan fitsari. Masu aura kuma za su samu aura ɗin yadda wani zai gaya maka yana ganin ɓangaren idon shi gefe ɗaya bai gani sosai, ko yana ganin haske, ko kuma wani ya samu mutuwan ɓangaren jiki, ko yana jin majiriya a ɓangaren jikin shi. Sannan kuma in ka zo wurin ciwon kan kanshi ne, shi zai gaya maka ciwon kai ɗin nan mafi yawanci ya fara samun shi tun yana kuruciya, ya zo ya dawo. Sannan kuma yana shafan ɓangare ɗaya na kan shi ne, ko hagu ko dama. Kuma in ya zo yawanci da tsanani yake zo wannan ciwon kan. Sannan in ya zo, in bai sha magani ba, yana iya kai awa 4 ko kwana 3 yana ciwon kai ɗin nan. In ya zo kuma yakan zo mishi da jin amai, ko ya yi amai, ko rashin son haske, ko rashin son surutu. Sannan wasu su kuma zaka ga a cikin danginsu akwai masu irin waɗannan ciwon kai ɗin a ciki. So waɗannan alamomi ne da zai iya taimaka ya bambanta mana tsakanin migraine da wasu irin ciwon kai daban.
To kuna tare ne da shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC, inda muke tattaunawa akan ciwon kai mai tsanani. Kuma nan gaba a cikin shirin za ku ji shawarwarin likita kan hanyoyin kaucewa tashin cutar. Kada ku manta, a koda yaushe kuke so za ku iya sauraron wannan shirin a shafinmu na intanet. Wato.